Ya bata ki tsafi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Daddy ya tafi, mutane na kusa da shi suka yi ta kiran shi, suna faɗa masa rashin dacewar hakan da illar barin diyar tasa da yi a cikin shirin da kuma matsalar da firar shi za ta jawo a tsakanin parties ɗin. Hakan ya sa yi waya da wani babban soja, aka ba wa Hanifa sojoji biyu da za su raka escort ɗinta a ina ba tare da ta sani ba. Muhsin da yau ko nuna mata ɓacin rai bai yi ba. Ban shekare saura sati 2 bikinsu kenan, ranar Asad ya tafi Siriya don ganawa da shugabansu, kuma zai yi sati 2 a can ɗin. Bayan kwana ɗaya, ranar Asabar aka fara hasko shirin Dandalin Masoya. Nazir yana driving yake saurare. Asiya ana sanye da doguwar riga black jikinta da tayi rolling da gyale golden. Hanifa tana sanye da material lace maroon color da kwalliyar golden, shi ma ta gyale maroon. Asiya na ta fara'a, Hanifa ko ta ƙara mashi akan wancan satin saboda gudun bacin ran masoyinta. Asiya ta ce, "Assalamu alaikum masoya, ga mu Allah ya ƙara kawo mu a shiri na biyu. A cikin wannan sabon shirin namu mai farin jini wanda ni da ƙawar aiki na Hanifa za mu ci gaba da kawo muku. Kamar wancan satin, yau ma ga numbers nan da za ku nema don aiko da sako ga masoyanku. Kar ku manta kira kaɗai ba." Ta kalli Hanifa tana dariya ta ce, "Yau dai na ga kin sha toka don kar Nazir ya kira." Ta yi shiru, Asiya ta ce, "To Allah ya sa ni ma dai yau ne kasuwa." Sai kira ya shigo na layin maza, ta ɗauka ta ce, "Assalamu alaikum, da wa muke magana?" A haka suka fara gabatar da shirye-shiryensu ɗaya bayan ɗaya, mutane suna ta kira domin jin ra'ayoyinsu ga masoyansu. Da zan dama bai yau bai yi niyyar kira ba saboda saƙon shi ya riga ya faɗa mata, kuma shi ba mutum ne mai takura ba, kuma tunanin kiran yi wani amfani, shi yasa bai sake wani kiran ba. A haka suka kammala gabatar da shirin su na yau. Ana ɗauke shirin, Asiya ta kalli ƙawas ta ce, "Wai lafiya kike yau, ko dai baki ji muryar masoyin ba?" Hanifa ta ce, "Ban ɗan jin daɗi, amma yanzu na warke." Asiya ta fara dariya ta ce, "Ki ce dai magana ta haƙon dan kar Nazir ya kira ni." Hanifa ta ce, "Ban dai son na ɓata ran masoyina ne." Asiya ta ce, "Masoya sauran 14 days ko?" Hanifa ta ce, "13 dai, kin san lissafin baya ɓacewa." Asiya ta yi dariya ta ce, "Allah ya kai mu, za mu sha shagali." Hanifa ta yi murmushi za ta na wayarta ta fara ringing. Wani ringtone da kan kiɗa kaɗan wata yarinya na ce, "I love you, I need you." Ta ƙara sakin murmushi ta kalli Asiya ta ce, "Ɗan halak shi ne ya kira." Ta ɗauki wayar ta fita. Muhsin na kwance ya ce, "Happiness, ya gajiya?" Ta yi murmushi ta ce, "Ta me fa?" Ya murmushi ya ce, "Na kalli shirin ku, kin yi kyau sosai har na ji kishin hakan." Ta yi murmushi ta ce, "Precious, ban yi makeup ba fa." Ya ce, "E, duk da hakan kin san kin fi kyau ba makeup ɗin ma." Ta yi dariya ta ce, "To I'm sorry, wani lokacin na gaba kai zaka zaɓi kayan da zan sa." Ya yi dariya ya ce, "Aiko ba za ki je shirin ba kenan, dan ni ban da wani zaɓi, kowane kaya suna miki kyau." Ta yi murmushi in love voice ta ce, "Na gode." Ya ce, "Dama kira na yi na faɗa miki am happy Nazir bai kira ba, wasu kuma ba su taya ba." Hanifa ta yi dariya ta ce, "Precious kenan." Ya murmushi ya ce, "Bye, ki huta." Ta ce, "Bye." Ta kashe kiran. Kiran na yankewa kiran Hafiza ya shigo wayar shi, ya ɗauka da murmushi fuskar shi ya ce, "My soulmate, kin tashi lafiya?" Muryar ta very low ta ce, "Lafiya lau, ya kake, ya Happiness?" Ya ce, "Lafiya lau duk muke, but ke sai na ji kamar baki jin daɗi." Hafiza ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Lafiya ta lau, na dai kira ka ne ka ba ƙawata shawara." Yana dariya ce, "Ƙawarki ko ke? Ki faɗa min kawai, big boy ya turo gidanku, ke kuma ba kya so." Ta yi ƙaramin tsuge ta ce, "Please." Ya ce, "I'm sorry, ina jinki." Ta shiru sannan ta ce, "Ƙawata ce ke son wani and shi wata daban yake so. Ta yi iya ƙoƙarin ta tafi da son sha'aranta amma ta kasa, sai ma ƙaruwa da yake yi." Muhsin na jin ta ya gane da kanta take, ya tashi zaune ya yi shiru. Ta ce, "Na ba ta shawara akan ta yi haƙuri, ta kasa haƙurin, tana ƙara neman shawara ta akan me za ta riƙa yi ko zai so ta. Shine na ce zan kira ka na faɗa maka, kai namiji ne, za ka ba ta good shawara akan haka." Muhsin ya shiru, ran shi ba daɗi. Hafiza ta ce, "Soulmate, are you with me?" Muhsin ya kira sunanta, "Hafiza." Hafiza ta ji wani iri jin yadda ya kira sunanta, murya very low ta ce, "Na soulmate." Muhsin ya ce, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri please. Na kasa amsar soyayyar ki, na kasa gane so ne kike min har na fara son wata daban. Ki yi haƙuri da yadda na biris da son da kike min. Wallahi da a ce ban san Hanifa ba, da ba wacce zan so sama da ke. Ni ma ina son ki soulmate. Kina da babban matsayi a zuciyana da rayuwana. Amma ki yi haƙuri ki fidda miji ko ba big boy ba.
Ko cikin sweetest naki, ki daure ki sauya min matsayin da kika bani, ki ɗauke ni farin kawai. Tunda ya fara magana hawaye suke zubar mata, tana shasheka ta ce, "Why soulmate, me yasa ba za ka haɗa ni da happiness ɗinka ba? In dai kana son na, I promise zan zauna da ita lafiya because ina son duk abin da kake so." Muhsin murya sanyayye ya ce, "I wish zan iya haɗa Hanifa da wata mace. Da sai na haɗa ku, amma ba zan iya haɗa ta da kowa ba. Da can baya ina da sha'awar mata biyu, amma tunda na haɗu da Hanifa na yi wa kaina alƙawari ba zan haɗa ta da kowa ba, saboda ba zan iya kwatanta santa da wata ba. Ki yi haƙuri Hafiza, ki fidda ni a ranki." Hafiza na kuka ta ce, "Ba zan iya ba, ka sani ko da na yi aure ba zan daina son ka ba. Na gode sosai da ka bani matsayi a rayuwanka, ina muku fatan alkhairi kai da Happiness taka." Ta kashe kiran ta ci gaba da kuka. Muhsin ya ciro wayar a kunne ya zuba wa screen ɗin ido, yana jin kamar ya kira ta, to kuma bai san me zai ce mata ba, amma ba zai yi haɗa Hanifa da wata ba. Hanifa ya fara so, ita kaɗai ta yi nasarar tafiya da duk tunanin shi. Hafiza ta sha kuka sannan ta yi shiru tana ta tunanin Muhsin da time da yake cewa ina son ki Salmat, kina da babban matsayi a zuciya da rayuwata. Sai ta riƙa murmushi da hawaye time guda har bacci ya ɗauke ta. Shi ma Muhsin komawa ya kwanta ya rintsa ido ya riƙa tuno moment ɗinsu da Salmat tana ta dariyarta. Ko tana ba shi labari ko idan suna karatu da yanayin yadda suke wasa, ya ja tsuki yana jin haushin kanshi da bai iya gane sanda take masa ba since. Washe gari aka kai lefar Ra'is gidansa amaryarsa Yasmin. Akwatuna set huɗu cike da kaya da wasu different jakuna cike da tarkace iri-iri. After 2 days, saura kwana 10 aurensa, aka kai lefen Hanifa set huɗu. Ita ma da wasu gana cike su ma da kaya. Tana murna ta kira Precious, shi ma can farin ciki yake ta yi kwas. Sai da Daddy ya gama haɗa lefen ya kawo shi gidan ya ɗauka. Hanifa ta ce, "Ina godiya da wannan kyauta da karamci naka." Ya katse ta ya ce, "Please, ba godiya, in ke ce fa kin fi komi, kin wuce ajin komi, and ni ba ni ne miki lefe ba, Daddy yayi miki, bare ma ki mun godiya." Hanifa ta ce, "Na ji daɗi sosai, Daddy ma na so na kamar Mommy." Muhsin ya ƙaramin murmushi yayi shiru yana tuno jiya da Mommy ta yi ta bala'i wai kayan sun yi yawa. Suka ɗan yi fira suka yi ban kwana. After 2 days aka yi shirin siyasa ce ko ta'addanci da wani general kamar yadda Asad ya umarci yaran shi. Sun kalli shirin kuma akwai wanda ke bin Hanifar. A cikin shirin an caccaki kidnapper sosai da 'yan musulunci haram. Bayan 2 days aka yi shirin dandalin masoya, kuma shirin ne na ƙarshe da Hanifa za ta gabatar domin saura kwana 6 bikinsu. Kowane ɓangare suna ta shiri, Hafiza na can tana jinya saboda ciwon so, su kuma suna ta shiri. Abokan wasan sun ɗauki nauyin dinner, sannan suka shirya event party bayan an ɗaura aure tare da Ra'is da amaryar shi Yasmin. Hanifa ko ba ta zaune saboda rabon invitation ga friends nata. Best friend Yusra tana Akwa Ibom ne, Sarayya tana Osun, sai wasu friend uku, Sarina, Khadija da Ummu Hani. Asiya su ne best friend ɗin, sai sauran friend. Asad na Siriya suna ta wani shiri da shugabanni aka kai musu samame, aka kashe wasu aka raunata wasu, wannan yasa ba sa cikin natsuwa. Hanifa mai gyara ta musamman aka kawo mata, tana mata dirka da sauransu, sannan maman Mujahid aka ba wa kwangilar gyaran cikinta yanda ango zai manta a duniya yake. Tun saura 3 days best friend ɗin Hanifa suka iso Zamfara, turar jirgin sama, kasuma duk ɗiyan manya ne. Ranar Alhamis saura kwana 2 biki, Mujahid da Barde suna zaune a restaurant ɗin nan suna jiran a fara shirin siyasa ce. Maimakon shirin sai dai suka ga tallar bikin Hanifa da waƙoƙin bikin nasu ana gayyatar jama'a. Mujahid ya kalli Barde ya ce, "Yarinyar bas aure za ta yi, ya za a yi ko za mu kwaso ta?" Barde ya ce, "Bas bai ba mu umarnin haka ba, mu jira dawowar shi." Ranar Juma'a da dare suka yi dinner, amarya Hanifa na ta sheƙi, ta sha siffa mai kyau, ta sa farar gown, farin ciki shi ma ya ci gayu, ango cikin marin ya daidaita aiki. Hafiza ko tun saura sati bikin Muhsin ya daina samun layinta. Ko da ya je Abuja shi ma kai wa friend ɗinsa kati, sai aka ce masa ta tafi umara. An ta an sha an yi casu a dinner ɗin sannan aka tashi. Dukkansu da Hanifa da Muhsin a kagare suke gobe ta yi su mallaki juna. Da daddare su Hanifa ba su rintsa ba, suna ta labari da friend yadda za su yi evening party na gobe, domin har rawa suka shirya su ma suna taya ta farin ciki. Bangare guda kuma Asad na kan hanyar shi ta zuwa Najeriya. Tam Hausawa sun ce ranar ba ta ƙarya, domin yau ne Asabar, ranar ɗaurin auren angwaye biyu da amare biyu. Tun jiya wasu a Zamfara suka kwana, abokan Daddy da na abban Hanifa da na abban Yasmin. Ranar hotel sun yi ciniki domin ƙarfe 11 za a ɗaura na su Hanifa, ƙarfe 2 a ɗaura na Ra'is.
Kowane gidajen cike suke da jama'a, ana ta shiga da fice, ba kamar ƙofar gidan su uncle ɗin Hanifa inda za a ɗaura auren. Su ango Muhsin da friend nashi ƙarfe 10 suna cikin Zamfara. Kofar gidan uncle ya yi tatul da jama'a daga jihohi da ƙasashe da dama. Muhsin na ta fara'a yana jin farin ciki, ya sha farar shaddar shi da brown hula. Karfe 11 AM aka ɗaura auren Muhsin Yusuf da amaryar shi Hanifa Aliyu. Kamar an saka Muhsin aljanna ya ƙara faɗaɗa fuskar shi, yana jin farin ciki marar misaltuwa. Can ma amarya tana dai ɓoyewa ne, amma farin cikin ya wuce misali. Karfe 2 kuma aka ɗaura na Ra'is da Yasmin. Daga nan kuma duk suka fara shirin evening party da za a fara ƙarfe 4 a tashi ƙarfe 7, domin jirgi zai ɗauki amarya ƙarfe 7 da minti 20. Su Hanifa suna gidan wata ƙawar mama a unguwar da Nazir ya yi sata. Sai Yusra suna ta rahazar rawar da za su yi a wurin fatin su biyar. Karfe 3 Oga Asad ya isa dajin da suka yi can ba. Ko huta bai fara tambayar su aikin da ya sa su. Mujahid ya ce, "Sorry boss, yarinyar nan an ɗaura mata aure yau da safe." Wanda aka sa yana playing ɗinta ya ce, "Yes, an ɗaura auren kuma 7 FM za a kai ta Sokoto." Asad idanuwan shi suka yi jawo ya ce, "What? Kuna aikin me? Wa ba ku yi contacting ɗina ba?" Suka ce, "Sorry boss, saboda halin da kuke ciki ne ya sa muka yi shiru." Ya ce, "Zancen banza, dukkan ku you are useless." Suka ce, "We are very sorry, boss." Yana huce ce, "Get ready na, ku je ku ɗauko da ku kawo ta nan ta kowane hali, ku tabbatar ta iso nan." Suka ce, "An gama, boss." Suka tashi suka shiga motoci, mota uku ras, ɗaya babba, suka yanki daji. Asad ya haye seat ɗinsa ya zauna, ya jawo shisha ya fara zuƙa, hayaƙi na fitowa ta hancinsa. Karfe 3:40 suka yi lasar. Mai makeup ta tsara wa Hanifa kwalliya, ta sa black gown tana ta walƙiya. Yusra da Surayya suka sa black top da red skirt saboda su baƙaƙe ne. Sadida da Khadija da Ummu Hani suka sa white top da red skirt. Har ƙarfe 4:20 suna ta duminiya, angwaye ko tuni sun halarci hall ɗin da ke Airport Way. Yasmin na gefen angon da suna ta satar kallon juna suna jin daɗi. Muhsin na ta zuba ido ya ga Happiness ta shigo, duk yau ba su samu sun gaisa ba. Bangare guda Freedom sun haɗa shiri domin taya Hanifa murnar aure. Tun ƙarfe 4 mutane na ta kira suna yi wa Hanifa fatan alkhairi da Asiya da Alkasim. Alkasim mai shirin dandalin nishaɗi su ne ke gabatarwa. Asiyar na jin kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a hall ɗin fatan yau. Karfe 4:30 amarya da abokanta suka fito suka shiga mota su biyar. Sarina na direban mota biyu bayan su ta 'yan mata da kuma ta sojojin da ke ba wa Hanifa kariya. Suna cikin mota suna ta dararrago suna yi wa amarya tsiya akan ta ƙi ta yi kuka kamar daga sama, sai dai suka ga motoci sun sha gaban su, fuskokinsu duk a rufe, sun sha baƙaƙen kaya, dukkansu suka fara salatai. 'Yan ta'addan suka farfito da sauri da manyan bindigu hannunsu, suka buɗe motar su Hanifa suka kora su cikin motarsu. Motocin da ke baya duk sun ɗora hannu a kai suna salati. Motar da ke can baya soja ɗaya ya leko da bindiga, tun kan yayi harbi wani ya durme mishi kai. Aka tura su Hanifa a babbar motar suka yanki daji da motocin. Ita da abokanta suka game wuri ɗaya suna ta kuka. Wani ya daka musu tsawa ya ce, "Ku yi mana shiru 'yan iska." Aiko suka yi tsits ɗin kowace fitsari cike da mara. 'Yan matan da ke baya ne suka isa hall ɗin suna ihu. Muhsin da yana ta zuba ido ya ga shigowar Happiness. Wani abokin Rais ya je wurin shi ya duka daidai kunnen shi ya faɗa masa abin da ake ciki. Rais ya miƙe zumbur ya kwala hula ya fara fifita, idanuwan shi a waje, jijiyoyin kanshi duk sun tashi. Yadda wurin ya kacame ne ya sa Muhsin ya ji hankalin shi duk ya tashi, sai ran shi yake bashi wani abu ya faru. Ko da zai duba inda friend ɗin shi suka, sai ya gansu duk sun cire huluna su ma suna fifita, wasu kuma kansu duƙe. Muhsin ya kalli Ra'is da yake tsaye yana ta fifita yana waige-waige kamar dai baya cikin hankalinsa. Muhsin ya tashi ya isa wurin shi ya kalli abokin nashi ya ce, "Lafiya, me ke faruwa ne?" Abokin ya shiru. Muhsin ya kalli Ra'is ya ce, "Bros, lafiya?" Ra'is ke fifita kawai yake yi. Muhsin ya kalli ƙasan step, kusan rabin mutane suna ta kuka. Wasu sun bar hall ɗin. Ya kalli abokin Ra'is ya ce, "Don Allah ku faɗa min me ke faruwa, please." Abokin shi ma hankalin shi tashe ce, "Kidnappers sun kwashe su Hanifa da friend ɗinta sun yi daji da su." Bai ma ida ba Muhsin ya sulale a wurin asome. Abokan shi suka yi sama suka tallabo shi suna watsa mai ruwa shiru. Ra'is jikin shi ya ɗauki rawa. Yasmin da ke zaune ta ja hannun shi ya koma saman seat ya zauna, yana zama ya some shi ma. Amarya Yasmin ta tsugunna a gaban shi tana kuka.
Ita ma ta bingire a wurin, sai mutane suka yi a saman step don kai su asibiti. Dadan Hanifa na ta gaisawa da abokansa aka kira shi a waya aka faɗa masa, shi ma bai gama saurare ba ya yanke jiki ya faɗi. Can gida ana faɗa wasu mama dukansu su ma Mafit ma na jin labarin ya some a wurin. Sa'asiya na cikin shirin fatan alkhairi ga Hanifa aka faɗa masa ɗib aka ɗauke nuna shirin, su ma hankalinsu a tashe. A can Sokoto ko ana kiran Momi aka faɗa mata, ta ɗebe het da ke kanta ta yi zaune wurin, ta miƙe ƙafafu ta kwara baki tana kuka. Jin Muhsin yana asibiti. Mutane suka rirrike ta ana bata baki. Dada Muhsin ma na ji zufa ta riƙa keto masa ta ko'ina. Amra na gidan kanwar daɗi suna nasa fati aka kira wata aka faɗa mata. Tana faɗa wa Amra, ita ma ta faɗa a some, friend ɗinta suka ɗau kuka. A hanyar daji ko su Hanifa suna ta hawaye ba damar kuka. Dukkansu suna hawaye ne na ƙila su rayu ko su mutu. Ita kuma tana nata ne na halin da 'yan uwanta da mijinta za su shiga in suka ji labarin, da kuma halin da ta jefa friend ɗinta ciki da ba su ji ba ba su gani ba. Sai lokacin ne maganar Muhsin ta faɗo mata a rai. Amma ki sani, idan har wani abu ya same ki ba zan yafe miki ba. Ta fashe da kuka, hannunta akan bakinta, ba ta so kukan ya fito, jikinta na ta rawa. Wani ƙato ya ce, "Amaryar oga, ki mana shiru ko jikinki ya faɗa miki inda kike." Jin an kira ta da amaryar oga ta ƙara shigewa jikin Yusra tana ci gaba da kuka. A can gidajensu ko waɗanda suka suma wasu sun farko, wasu suna asibiti. Gidajen bikin sun koma gidajen makoki. Dadan Hanifa yana asibiti sakamakon faduwar da ya samu paralyzed. Muhsin ko yana asibiti bai san inda kanshi yake ba. Su ma iyayen friend nata suna cikin shock da samarinsa da yan uwansa, especially Yusra da Sarina, su kaɗai iyayensu suka haifa. Su Hanifa na ta tafiya cikin daji, tafiyar kusan awa 1.5, suna ta gifta dajijjika. Sai ga su wani daji lokacin magariba ta kusa, amma duk da haka dajin yana da duhu sosai. Suna dudduke suka ji mota ta tsaya, ba wacce ta ɗago cikinsu. Duk sauran motocin ma suka tsaya. Wani ya hangama murfin motar da suka ciki ya ce, "Ku fito nan," da tsawa. Su Hanifa suka dago suka fara sauka, jikinsa na ta rawa. Abin da mamaki, dajin ga bukoki nan, wasu ma da langa-langa wuri guda, ga tsoffi nan suna ta kai kawo da kattin maza. Aka tasa su gaba aka yi fadar Asad da su. Suna dame suke tafiya sun rirriƙe juna har bakin wata katuwar kuka. Asad na saman kujera ya hakimce, wasu na kusa da shi suna tattaunawa. Wurin baje yake da manyan tabarmi. Suka yi zaune bakin kukar, jikinsa na ta rawa. Asad ya ƙara gyara zama ya ƙura wa Hanifa ido da ta ƙara kyau, black skin ɗinta na ta sheƙi, gashi ta ƙara kyau na ɗaukar hankali. Mujahid ya ce, "Boss, ga sunan mun ɗebo su da ita da friend nata." Asad ya murmushi yana ta kallon Hanifa ya ce, "Kun yi aiki mai kyau, ku yi yadda kuke so da sauran, wannan ajiye min ita." Ya ja shisha ya hura masa iskar. Yusra ta yi sauri ta ɗauke numfashinta don ba ta son hayaƙi a sama gare ta. A tsawace Asad ya ce, "Ke siyasa ce ko ta'addanci?" Yan hanjin Hanifa suka wani irin juya, ta ƙara shigewa cikinsu, jikinta na ta rawa. Ashe dai tunaninta daidai ne, ita ce silar komi. Ganin ta shige tana kirma da Asad da makarrabansa suka kwashe da dariya. Asad ya yi musu nuni da kai akan su sa su ciki. Suka ce, "Kai, ku tashi mu je." Su Hanifa suka tashi suka bi bayan wasu, wasu kuma na bayan su har bakin wata bukka. Aka buɗe bukkar da murfin da yake na icce aka tura su ciki. Jikinsa na taɓari suka yi zaune cikin ɗakin, suka haɗa kawuna suka yi ta kuka. Hanifa na kuka ta ce, "Ku yi haƙuri, ni na ja muku saboda ni kuka shiga wannan halin." Sarayya ta ce, "Ba ruwanki Hanifa, haka Allah ya so." Sarina na kuka ta ce, "Wallahi ba zan bari wani ƙato ya kwanta da ni ba, da hakan ta faru gwara na mata kawai." Suka ci gaba da kuka. Jin an buɗe ƙofa yasa suka sha jinin jikinsu suka ƙara matsa juna. Wani murtukeken ƙato ya shigo tare da wasu matasa, ya tsaye ya sa fitila riƙa haska su da ɗaiɗaya domin ya zaɓi wadda zai huta da ita kafin dare. Don dutin da gare su, saboda su ma abin nasu duti duti ne, wasu na bacci wasu na gadi. Dukansu suna da kyau. Ya yi ta dalla su suna ɓaɓɓoye jikinsu duk suka takure. Ya ce wa yaran shi, "Ku raba su." Da sauri waɗanda ya sa suka nufi wurinsu, sai kafin ma su je kowace ta yi gefe guda ta takure. Ya ƙara haska sai tsaya a wurin Sarina da take fara tas, ga gashi mai tsayi, ga ta 'yar ƙarama bata da jiki, shi kuma irin matan yake so. Ya isa gun Sarina ya kai hannu ya tada ta tsaye. Sarina ta miƙe ta kankama jiki tana kuka. Ya sa hannu ya janye hannuwanta da tsiya ya dalla kirjinta. Cause in bata da breast baya ciki, ita ko ga ta gwanar shan supplements, especially na gyaran breast. Breast ɗin ta tsaitsaye yan madaidaita. Katon nan ya haɗe miyau kut saboda yadda ya ji mungun sha'awarta. Bai yi wata wata ba ya saki hannuwanta ya ɗora hannu saman breast ɗinta ya matsa ya ji su kamar balon.
Ga taushi. Sarina ko tana jin hannun shi saman breast ɗinta, ta ɗauki hannu ta kwaɗa mai mari. Yaran shi suka daka mata tsawa, ke! Ya ɗaga masa hannu, maimakon ma ya ji haushi murmushi yake. Ta matsa baya jikin Bukar tana kirma, duk ta hargice. Ogan ya ce, "Ku tuɓe min ita, ku bankare min ita." Ya yi kwamandan ɗinsu. Su Hanifa suka ɗauko wajin abin da ya ce. Sarina ko jikinta sai rawa ke, sai dai ta ga maza gaban ta. Ɗaya ya bankare ta tana ta kuka. Ɗayan ya saɓula siket ɗinta da ladies only da ke jikinta tana ta kuka. Rigar ta ko 'yar yaloluwa ce. Transparent, ya sa hannu ya keto ta daga saman har ƙasa, sai breziya ta bayyana, ya cizge ta da tsiya ya jefar. Ta rantsa ido tana ta kuka mai ban tausayi. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.